Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman Allah subhanahu wa ta'ala gafara daga zunubanmu, kuma muna roƙon Allah ya tsari daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukan da muke aikatawa. Babu shakka wanda Allah a cikin amincewa shi da kaddara ce ya shiryar da shi, to ba za ka samu wanda zai karkatar da shi zuwa ga wata baka hanya ba. Ina shaida ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta hakika ne sai ta gaskiya sai Allah shi kadai. Ina shaida manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, wato ina wasiya ni karan kaina da ku cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu ji tsoron Allah a duk halin da mun ka samu kawunan mu, mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku gode ma ni'imomin da Allah ya yi muku, ku gode ma ni'imomin da Allah ya yi muku. In ku ba ku san Allah ya yi muku ni'ima ba, shi ya san ya yi muku ni'imat. Allah subhanahu wataala ya ce, fa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ya kai bawan Allah, ni'imomin da Allah ya yi maka da za ka lissafa, to ba za ka iya kiryanya su ba, ba za ka iya kai ƙarshen su ba. Babu shakka Allah ya yi ni'imomi ga bayi ne ga sunan tattare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito hadisin, ni'ima guda biyu wanda Allah ya wa ɗan Adam, ni'imomi guda biyu wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi ma ɗan Adam, to idan ba su bai hankali ba za a samu hasara da dana sani da kaico da halin ƙaƙanika yi a ranar alƙiyama. Ni'ima guda biyu wanda Allah subhanahu wata'ala ya sira su ɗan Adam cikin ni'imomi ne guda biyu. Ya kai bawan Allah, idan ba ka yi amfani da wa'annan ni'imomin guda biyu ba, ba ka yi aiki da su a nan duniya ba, to babu shakka za ka samu kanka cikin hasara, cikin da na sani a ranar da kake buƙata a dawo da kai ko da saƙon guna na ka gyara kun ba magana dawowa. Ni'imomin guda biyu wato shine as-sihhat wal faraga, lafiya da Allah ya baka da kuma dama ko lokaci. As-siha, lahiyar da Allah ya baka, kana cikinta, kana cikin ƙoshin lahiya da kwanci hankali, da kuma lokaci, dama da ka samu a lokacin da kake da ita. To wa'annan ni'imomin guda biyu, da lokaci da lafiyarka, idan baka yi amfani da su lokacin da kake cikin su ba, idan baka yi amfani da lahiyar da Allah ya baka a lokacin da kake da ita ba, da kuma damar da Allah ya baka kafin ta kubce maka, domin lahiyar za ta tafiyarta, kuma damar lokaci gare ta, da ta tafiyarta kuma ta tafi, ba za ta dawo ba. To wayannan su ne manya-manyan ni'imomi daga cikin ni'imomin da Allah ya sira mu ɗan adam, wanda ya kamata ɗan adam ya tsaya ya yi tunani ya yi amfani da su, kuma su ne mafi girman ni'imomi a cikin mutane. Amma sai dai wa'in ni'imomin babu shakka za ka zamo abin hasara, abin da na sani ga ɗan adam ranar alkiyama. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga wannan hasara. Wa'annan ni'imomi, ya kai bawan Allah, idan baka amfani da su ba, baka ribance su ba lokacin da ka same su, ka bari sun ka tafi banza, lafiyar da Allah ya baka ta tafi banza, baka bauta ma Allah ba, baka bi umarnin Allah ba, baka yi riko da musulunci ba. Haka ma damat lokacin ya ara maka shi kafin shagulgula su rihe ka, kafin wasu lalurori su rihe ka, baka yi amfani wannan lokacin ba wajen bauta ma Allah da riko da addinin Allah da kiyaye dokokin Allah da barin saba ma Allah da bin umarnin Allah, to babu shakka ka bari sun ka tafi banza da kasara ba tare da Yi wasu ayyukan kirki a lokacin da kana cikin wa'inin ba, to babu shakka za ka samu wato hasara ranar alƙiyama. Ya kai bawan Allah, idan ka bari ƙarfin da Allah ya baka, ya baka ƙarfi, ka tashi ka yi kazar-kazar, ka riƙi musulunci, ka yi aiki da shi, ka nuna kai jarumi ne, musulmi ne mai kishi akan addininka, mai kishi akan sunan manzonka sallallahu alaihi wasallam, mai kishi daga wani kafiri ko azzalimi ba zai taɓi musuluncinka ba, mai kishi ya anka ce musulunci tas, kai ko ka ce kul, lalle ko sai ka inda ka gani. Wanda ya ce zai taɓa sunnan manzon Allah, kai sai inda ƙarfi ya ƙare maka. Ba sunnan wani ba, ba cin mutuncin wani ba, a'a, cin mutuncin sunna, fito na fito da sunna a matsayinka kana musulmi mumini mai hankali, wannan ƙarfi naka ina ka sa shi? Kalli rayuwar sahaba, matasa na 'yan shekara 15, 16, 18, 20, ƙarfinsu da lafiyarsu duk ta tafi akan musulunci. Sun yi amfani da ita, sun ɗaukaki musulunci, sun girmama musulunci, sun wa musulunci aiki da ƙarfinsu da dukiyarsu da azancinsu da dubarunsu, sun ka taimaka ma manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, har wannan addini ta sanadinsu ya so ga hannuwanmu. Kenan ba don su ba, ta ƙarfafa su da taimaka su, da ba mu samu wannan addini ba. To kai ma da Allah ya raka yanzu, yi ƙoƙari kai na ƙoƙari ka yaɗa shi ya zo nan gaba ga waɗanda za su zo in muna rayu ko ba ka rayu, ya zama mutane masu tahi nan gaba sun yi amfani da wannan musuluncin ta ƙarƙashinka, ta kuɗinka, ta dubarunka, ta aikinka, ta kowane irin dama Allah ya baka. To kar ka bari wannan ƙarfi naka tafi, kar ka bari ƙurciyarka ta tafi a banza. Ya kai ban Allah, kar ka bari baka wahal da rayuwarka ba a wajen ɗa'a ga Allah, sai dai ka wahal da rayuwarka wajen ɗa'a ga turawan yamma, wajen ɗa'a ga kafirai, wajen ɗa'a ga munafukan addini, wajen ɗa'a wajen ayyukan banza duhi. Baka wahal da rayuwarka ba a wajen ayyuka na alkhairi, baka wahal da rayuwarka ba a wurin shuka abin da za ka girba ranar alkiyama. A nan duniya ka shuka abin da za ka girba ranar alkiyama, shine ayyukan alkhairi. Kakka shuka sharri, kakka shuka mugun abu, domin mugun abun nan za ka girme shi, za ka girbe shi. Ban Allah, ka sani wannan duniya gida ne na shuka. To yi ƙoƙari ka shuka makanka alkhairi, wanda alkhairin zai kama ƙaruwa, Allah ya rene shi, a zo ranar da za ka girba ne kana girba kana farin ciki. Kar ka shuka sharri ta ƙarƙashinka, ko ka ba da goyo a shuka sharri, ko ka sa hannu a shuka sharri, ranar da za ka girba shi kana kuka, kana da na sani, kana ta kai baka san ma matsayinka ba, baka san kowane hisabi za a yi maka ba. Ya laita ne lam uta kitabiya, ma agana anni maliya, halaka anni sultaniya. Kakka bari ka faɗi wannan kalmomin a ranar da na sani, ranar hasara. Ya kai bawan Allah, idan ka aikata wa'annan suka tafi banza, da ƙarfinka da ƙurciyarka da wahal da rayuwarka a aikin banza, ba su tafi wurin yi ma Allah ɗa'a ba, ba su tafi wurin aikata alkhairi ba, ba su sa ka shuka alkhairi a nan duniya ba, to kai za ka zama mai hasara ranar alkiyama. Wasa tarar gaban, kuma za ka ga da na sani da hasara a wannan yini, kabla mamati, tun ma baka mutu ba, tun lokacin ɗiban rai za ka haɗu da wannan hasarori. Wa yawma taghabun, da ranar da za a tara mutane a alƙiyama. Shine Allah ya ce yawma yajma'ukum, ranar da Allah zai tara halitta ta tun da daga farko har zuwa ƙarshe, liyawmul jam'i, a ranar tarawa, ranar da Allah ya tara halittan shi, ya tara halittun shi, ya kasa bayi ne kashi biyu. Kashi ɗaya duk wannan sun yi amfani da su a nan duniya don neman lahirarsu, sun gina ƙurciyarsu, sun yi amfani da damar da lahiyar da Allah ya ba su.
Sun yi amfani da lokacin da Allah ya ba su, suka yi riƙo da musulunci, suka bi karanta suwa ta musulunci, suka wa musulunci aiki. Allah ya azurta su, ya ba su lafiya, ya ba su abinci, ya ba su dama kowace iri, sun yi amfani da ita suka bauta ma Allah, suka riƙe addinin Allah, suka bi karanta suwa manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. A wannan ranar Allah zai keɓe su, ya sa su aljanna maɗaukakiya, ya ba su duk abin da suke so na jin daɗi, abin da rayuwarsu take so a wannan ranar. Kashi guda kuma, ranar da Allah tara mutane ne ya ware su a nan duniya, Allah ya raya su, ya ba su lafiya, ya ba su ƙarfi, ya ba su dukiya, ya ba su tunani, ya ba su hankali, amma duk ba su yi amfani da wannan ba a wajen bin umarnin Allah, a wajen bauta ma Allah, a wajen riko da addini. Suka bi son rayuwarsu, suka bi karanta suwa wasu, suka bi umarnin shaiɗan, suka aikata abin da suke son su aikata, wanda rayuwarsu take son ta aikata, komi muni ne a wajen saba ma Allah. Su wannan ranar Allah zai kama su, ya gaya mala'iku: "Khuzuhum faghuluhum thumma aljahima salluhum." Ku kama su, ku ɗaure su, ku jefa su a cikin wutar jahim. Don mi? Allah ya raya su, duk abin da ake yi na ni'ima Allah ya yi musu ita, amma sun butulce ni'imar da Allah ya masu, sun yi fito na fito da ma Allah da kanshi, sun yi fito na fito da masu addini, sun yi fito na fito da karanta suwa ta addini, sun yi watsi da addini, suka samu a kansu a wannan rana, ita ce yawmut taghabun, ranar hasara, ranar bakin ciki, ranar da na sani, ranar da azzalimi zai ci ya tsasa. A wannan rana ce wal gabnul a'zamu fi sihatika. Ya kai bawan Allah, ka san wannan ranar, idan sakharataha fi ma'asiyatillah, idan ka canza rayuwarka, ka juya ta a wajen saba ma Allah, to wannan ranar da na sanin da za ka yi da hasara za ka yi ba su yi ma amfani komi ba a lafiyar da Allah ya baka. Saboda me? Ka kange lafiyar da Allah ya baka a wajen bauta ma Allah, ka zama mai walakanci da addini, ka zama mai walakanci zuwa ga bayan Allah. Ya kai bawan Allah, idza ba'a shababuka fi sihhatika, idan ka tozartar da rayuwarka, shababaka, kurciyar da Allah ya baka, zai ce ka ribance ta, wa sihhatika, da lafiyar da Allah ya baka, ka ribance ta, baka yi amfani da su ba, kai ne a wajen ayyukan haramun, kai ne a wajen dubin haramun, kai ne a tafiya inda haramun take, kai ne mai cin haramun, kai ne mai aikata haramun, kai ne mai girman kai zuwa ga bayan Allah, mai girman kai zuwa ga malaman sunna, ba kowa ba ne gare ka, don Allah ya ɗaukaka ka, ya baka kuɗi, ya baka mulki, ya ɗaukaka ka. Kowa da annan bai da daraja gare ka sai mai kuɗi ɗan uwanka. Bawan Allah, talaka bai daraja gare ka, malamin suna bai daraja gare ka, ɗalibi bai daraja gare ka, kai ka ɗauka kanka. To wannan ranar tabbas za ka samu kanka cikin da na sani. Aw zalamahum, ko ka zalunci bayan Allah, aw akhadha huquqihim, ko ka kame haƙƙin bayan Allah, ka tattara haƙƙin malamai. Fa hadha a'zamul gabni, wannan yini shine mafi girma a wajen bakin ciki. A wani yini? Ranar alkiyama. A wani hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito shi daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tazulu qadama abdi yawmal qiyama." Duddugen bawa ba zai daga ba ranar alkiyama a gaban Allah, ba zai daga daga nan ba, hatta yus'al an khamsin, sai Allah ya tambaye shi abubuwa guda biyar. Bawa na Allah a wannan ranar, a wannan yini, yini mai tsawo, yinin da tsawon shi kamar shekara 1000 na nan duniya. To a wannan yinin bawa ba zai ɗaga dudduge ne ba sai Allah ya tsare shi, ya tambaye shi akan ababe guda biyar. Abu na farko, an umrihi, rayuwarka ya kai bawan Allah, fima aflahu, yaya an kai da rayuwarka tun kana cikin ƙurciyarka har zuwa tsufanka, a ina rayuwarka ta tafi?
A ina ka canza rayuwarka? A ina ka sarrafa ta? Shin ka sarrafa ta wajen riko da addini? Ka sarrafa ta wajen karantar da addini? Ka sarrafa ta wajen bauta ma Allah tsakaninka da Allah? A kowaɗanne irin ma'amaloli kake yi? Ka sarrafa ta a wajen komi, kasuwancinka, aikinka, duk yaya Allah ya ce ka yi, yaya manzo Allah ya ce ka yi? Sai Allah ya tsaye ka ya tambaye ka akan rayuwarka har lokacin da ka tsufa. A ina ka sata har lokacin tsufa ya same ta? Wa an shababik, kuma Allah zai tsare ka ya tambaye ka ƙurciyarka, ya kai bawan Allah. Kar ka ɓata ƙurciyarka don jin daɗin duniya. Kar ka ɓata ƙurciyarka don ƙawar duniya. Kai ne mata, kai ne zinanci zinanci, kai ne ciye-ciye haramun, kai ne aikata haramun, duk inda za ka haramun, daga ina kake haramun, ina za ka saɓon Allah, daga ina kake saɓon Allah. Kai duk dai aiki na alkhairi kai baya kake, ba gaba kake ba. To wannan ƙurciyar taka, ya kai bawan Allah, Allah zai tambaye ka ita. Fi ma ablahu, wannan ƙurciyar ina ka sata har tsufa ya same ka? Ina ka sata tun kana ƙurciyarka har tsufa ya same ka? Wa an malihi, dukiyar da Allah ya baka, ya kai bawan Allah, Allah zai tambaye ka min aina tasabahu, idan ina ka same ta, wace hanya ka bi ka samu dukiyar ka tara, a wane wuri, mi ka aikata, mi ka saye, mi ka sai suwa, mi ka aje, har ka tara wannan dukiyar da Allah ya baka. Kuma bayan ka tara ta, sai Allah ya ce wa fi ma anfaqahu, da ka tara ta kuma ina ka ce da ita? Ka tara ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza. To yanzu da ka tara kuma ina ka sata? Duk sai Allah ya tambayi bayi ne a game da wannan. Duk sai Allah ya tambayi bayi ne. Wa ma za amila, wa ma za alima, wa ma za amila, da kuma abin da ka sani, alima, abin da ka sani, karatun da ka yi, ilimin da ka yi, to da mi ka aikata shi, ina ka sa shi? Ka karanta da shi ta hanyar da Allah ya ce ka karanta suwa, ko ku ka bi son ruwanka, son ranka, ko jin daɗin duniya, ko ka sai da addini ka akan duniyarka, buƙatar karatunka ka samu kuɗi, buƙatar addininka ka samu kuɗi, ka kire wannan ka ce shi kawo kaza ka bashi kaza, ka kire wannan shi kawo kaza, ga abin da za a yi mishi. Sai Allah ya tambayi akan wa'annan ababen guda biyu. Bawa ba zai ɗaga duga-dugani a gaban Allah ba sai Allah ya tambaye shi wa'annan ababe guda biyar. Wallahi ina rantsuwa da Allah, ya kai bawan Allah, inna diya'ul umri fi ghairi ta'atillah, wallahi tozartar da rayuwarka, tafi da rayuwarka a wajen yi ma wani Allah da'a, fi ghairi zar'il akhirah, ba tare da ka shuka don lahira ba, ba tare da ka ajiya don lahira ba, ba tare da ka aiki don lahira ba, innahu akbarul khasara. Wannan wallahi shine mafi girman hasara. A wannan rana ce ya kulu ya laitani, kai tuna, qaddamtu li hayati, da dai na gabatar da ayyukan kirki lokacin da ina da rayuwa. A wannan yini yau mutagabun, ya laitani, kai tuna, qaddamtu li hayati, da na yi ayyukan kirki, na yi kaza, na tafi kaza, na yi kaza, na tafi kaza, da na yi su a ranar alkiyama. Kuma babu. Wa yawma yahshuruhum, da kuma ranar da Allah zai tada bayan shi, yana tambaye su, ya tara su a wani wuri, ana tara bayan Allah ce ka allam yalbasu illa sa'atan. Duk daɗe da sun kai duniya, suna ganin zaman da sun kai ma na duniya ai ba wani lokaci ba ne, illa sa'a, bai ci awa guda ba ko ɗan lokaci guda, kai kwana zuwa awa guda a tada ke. Duk rayuwar da ɗan adam ya yi a duniya, Allah ya tada shi, zai ga cewa duk daɗewar da ya yi ba kowane lokaci ba ne, kaɗan ne lokaci na. Wata sa'a ta daga cikin rana an ka halicce shi kuma aka kashe shi aka tada shi. Ka allam yalbasu illa sa'ata min nahar yata'arafuna bainahum, a tsakanin suna challenge na juna a tsakanin su, wai yaushe ne mun ka tashi, yaushe ne mun kai kaza, mun kai kaza, a tsakanin su a ranar alkiyama. Sai Allah ya ce qad hasira alladhina kadzabu bi liqa'illah, babu shakka alladhina kadzabu bi liqa'illah, wa'inda sun ƙaryata cewa za su haɗu da Allah, ba su yi imani da Allah zai tada su ba, ba su yi imani da Allah zai tada su a gaban shi ba, ba su imani da Allah zai tsare su ya musu tambayoyi a gaban su ba, ba su imani da ranar alkiyama ba.
Allah zai ce musu qad khasira allazina kadhabu, babu shakka wa'anda sun ƙaryata haɗo su da Ubangiji sun yi hasara, kuma babban hasara. Wa ma kanu muhtadin, domin duniya ba su kasance suna shiriwa ba, ba su kasance suna neman hanya ta ƙware wadda za su bi ba don su bi umarnin Allah. Sun yi hasarar rayuwarsu, sun yi hasarar ayyukansu, sun yi hasarar rayuwarsu kaf ɗin da Allah ya halicce su don wannan addini. Kal Bakari Almuzni timamin yaumin, babu wani yini ya kai ɗan adam, ma min yawmin akhrajahu Allah ila dunya, babu wani yini a duniya wanda Allah zai tara shi a wannan yini, illa yaqul ya ibn adam, face wannan yini ya kai ɗan adam, daga tanimni, ka ribance ni, tsaya ka ribanci wannan yinin kafin ya wuce maka, tsaya ka aikata makanka ayyukan alkhairi, ka kowa gehe a ƙulla mu wanga shiri, ka koma gehe ya za a ci amanar wanga, ka koma gehe kai ne sabon Allah, ku zamna ba abin da kuke sai sabon Allah, sai kallace-kallacen banza, sai tsegumce-tsegumce, sai gigara da mutane, she zage-zage mutane, wani yayi kaza, wani yayi kaza, duk ka ɓata yininka awa 24, in ma ba ɗan mintuttuka 5 zuwa 3 inda za ka ware ka yi sallah, kuma ko ita ka yi ta a fujajen, in ma akwai wata sha'awa ta rayuwar duniya wadda a gabanka, rayuwa ta kawar duniya da sha'awar duniya a gabanka, amma yanzu kai ka zo gaban Ubangijinka wurin sallah, a mahaliccinka wanda kuma za ka ganawa da shi, amma kai baka san cewa za ka gana, baka san cewa kana ganawa da Ubangijinka ba. Ƙarshen ta ma sallar dai kada a gade baka yi ta ba, ni a gaba gare ka waccan sha'awa da ka baro, waccan rayuwa ta duniya, waccan ƙawa ta duniya da ka baro, kana ƙoƙarin ka ƙara sallar, ka ƙara sallar, baka san ma abin da ka karanta ba. Yini ce ya kai ɗan adam, kada ka bari wannan ya wuce, wannan yini wuce baka ribance ni ba, saboda mi baka sani ba cewa yau mallaka la yau mallaka, yinin gaci maka baka sani ba, baka da wani yini bayana. Yinin da ka waye gari zai gaya maka cewa ya kai ɗan adam, ka sani ka ribance ni wannan yinin, tsiya ka yi aiki ayyuka na ɗa'a zuwa ga Allah, tsiya ka yi riƙo da karanta suwa ta addininka, kana tafi kana azkaru, kana zama majalisa kana azkaru, kana tafi ga hanya kana azkaru, ambaton Allah shine aikinka. Ko wurin kasuwancinka kake, ya zan addini a wannan kasuwancin naka umarni na addini kake bi, ba son ranka ba, ba biyan umarnin shi da haka a kasuwancinka ba don ka tara kuɗi. To ka sani za a tambaye ka yadda ka tara kuɗin, a tambaye ka inda ka kashe su. To kafin ka tara, ya kai bawan Allah, tsaya wace hanya ya kamata ka nemi kuɗin ka tara. Kuma ka san neman kuɗin akwai abin da addini ya tsara maka yadda za ka nemi kuɗin a wurin neman kuɗin. Kar ka bari wannan yini ya wuce. Yake ce maka ka sani, tsaya ka yi amfani da ni, baka sani ba baka da wani yini bayana. Wala laylatin, kuma ka sani daren ma haka, tsaya ka yi aiki da wannan daren da Allah ya raka ya kai ka shi, domin baka sani ba baka da wani dare bayan wannan yini. Shine ya ibn adam igtarimni, ya kai dan adam ka ribance ni, la'allahu la lailata laka, domin baka sani ba baka da wani dare ba a bayana. Allah subhanahu wataala ya tara mutane, ikta kam labistum fil ardi adada sinin, shin shekara nawa ne kuke zamna a duniyan nan? Kuma dibe yanda duniya take, magabata da suka zamna, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekara 950 yayi yana wa'azi, shekara 950 yayi yana wa'azi, kuma ya bar duniyar. To kai da kila wa kalana 30, 40, 50 ko 70 ko 80. Shin kam labistum fil ardi adada sinin, Shekara nawa ka zamna a cikin ƙasa? Qalu, sai su ce labisna yawman aw ba'd yawmin. Muna ganin dai zaman da mun kai yini guda na ko kuma sashi daga cikin yini. In ko ka shekara cikin dubu cikin duniyar ga, abin da zaka cewa kenan. Amma ku tambayi masu ƙididdiga ko sun san ko nawa ne. Ya kai bawan Allah, ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am hasibtum, shin ya ku ban Allah, ban Allah, kana zaton cewa annama khalaqnakum abathan, shin mun halicce ku banza ne dan ka ci abinci ka ƙoshi, ka aikata abin da kake so, ka ci abin da kake so, ka shiga inda kake so, ka hau abin da kake so, ka ji daɗin da kake so? Don haka ne kawai Allah ya halicce ka, ya kai ban Allah? To wallahi Allah bai halicce mu don wannan ba. Afahasibtum, yanzu ya ku ban Allah, kuna tsammani, in ji Allah, annama khalaqnakum abathan, mun halicce ku don banza kawai, wa annakum ilaina la turja'un, ciya ba za ku dawo zuwa gare mu ba, in ji Allah. Mun halicce ku banza kawai don ku ji daɗin duniya, ba mu halicce ku kenan don ku yi wani abu ba wanda zai amfani da ku ranar alkiyama. To Allah ya halicce mu don mu bauta mishi, kuma bautar da ya ce mu, sai ya turo manzo ɗungurugum don ya karantar da mu irin bautar da yake so, ba irin wadda muke so ba ko irin wa'yansu wadda suke so. Manzon Allah subhanahu wa ta'ala shi Allah ya turo mana, yace laqad kana lakum uswatun hasana, koyi mai ya tabbata ga zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, kuma Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu. To duk Allah ya karanta da mu wannan ha. To ya ku ban Allah, wani ruɗuwa gare ka, wace gaflata ta gare ka, wace rabkuwa ne gare ka, har a kashi ma kunne da surutu da tarihi na ƙarya, tarihin da bai da asali, a ja hankalinka a ci ga wani abu wanda an zo da shi wanda manzon Allah bai aikata ba, bai san da shi ba, sahabbai ba su aikata ba, ba su san da shi ba, haka na gaba gaba. To manzon rahama shi Allah ya ce kai koyi shi, lafiyarka da damar da Allah ya baka, ka bi umarnin manzon da Allah ya turo maka. Tun Allah ya ce wa in tudi'uhu, in kun ka bi shi, tahtadu, kun shiru. Kenan wanda bai bi manzon Allah bai shiru ba. To bin manzon Allah ba so na baki ba, ba bi na ƙafa ba, aikata abin da ya ce a aikata da abin da ya ce a bari a bari, inda ya ce a tsaya a tsaya, inda ya ce a tafi a tafi. Wajen ɓangaren addini, tauhidi, nan zabi bai umarni manzo sallallahu alaihi wasallam, ba son wani ran wani ɗan adam ba. Saboda ka ban Allah, kai ka bari rayuwarka da damaka su tafi a wurin bin umarnin wani. Allah ce qalu labithna yawman aw ba'd yawm, ce mun zauna yini guda ko kuma sashin yini. Na'am, yini an afasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Allah ce awalam nu'ammirkum, awalam nu'ammirkum, ashi ya kai bawon Allah, Allah ce bai yi ma rayuwa ba, bai raya ka ba, bai raya ka ba irin rayuwar da mai tunani mai hankali ya kamata ya tsaya shi wa'aztu da umarnin Allah. Ya raya ka, ya baka hankali, ya baka tunani, ya baka ji, ya baka gani, kuma duk ka yi amfani da su a wajen bauta mishi. Ya baka su da jinka da ganinka da tunaninka, dukkansu ya yi maka su don ka sarrafa su a wajen bauta mishi da wajen mai da'a. Suma inna sam'a wal basara wal fa'ad, ji da gani da tunaninka, wallahi dukan sai Allah tambayi bayi ne, sai Allah ya tambaye musu, sai Allah ya tambaye musu. Awalam nu'ammirkum, Allah ce ba maraya ku ba, ma ya tazakkar bihi man tazakkar, rayuwar da mai tunani mai wa'aztuwa kamata ya tsaya shi kai ne karatun ta natsu, ya kalli duniya ga yadda ce a hirgice, a hautsane, kuma ya bi sha'awarta, ya bi karantar so shedan, Ya bi umarnin shaidan, ya manta da karantarsu da Allah ya mai, ya manta da rayuwar da Allah ya mai tun balaga shi har zuwa yanzu, bai barkata ma kai ne komi na addini ba. Iyaka hasara, iyaka wannan. Allah ce ana cikin an raya ku rayuwar da mai tunani ya yi tunani, waja'akumun nazirun, kuma Allah ce an raya ku shekarunka kaza, kuma ga mai wa'azi ya zo maka. Kenan Allah bai ƙyale ka haka don ya zama hujja gare ka. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah zai tambayi manzanni kuma zai tambaye ka, alam ya'atikum nadhirun, alam ya'atikum nadhirun, a ranar alƙiyama mai gargaɗi bai zo muku ba? In kai amfani da damar da ba kai amfani da damar da Allah ya baka ba, ka ɓata rayuwarka a banza. Kalu bala qad ja'ana amma fa kazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Lalle mai wa'azi ya zo muna, amma mun kai ja da ba, mun kai ko unna kun shagu da wa'azin, ba mu yi amfani da shi ba. Fazuqul azaba bima kuntum tukadzibun. Ku ɗanɗane azaba ƙaryata da kun kai game da umarnin da Allah ya baku a ranar alƙiyama. Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ce fazuqul azaba, ku ɗanɗane azaba in ji Allah. An raya ku, an raya ka, an baka lafiya, an baka ji, an baka gani, ka tafi da kafafun da Allah ya halitta maka, ka ci abincin Allah, ka ci arzikin Allah, ka taka ƙasar Allah, kai kwanciya da umarnin Allah. Amma duk wannan bai ishe ka ka dawo ka yi riko da addini ba. Allah ce fazuqu, ku ɗanɗane azaba. Famalul zalimina min nasir. Allah ce wannan ranar ta da na sani, azzalimi bai da mai taimaka mai ya kare shi daga faɗa azabar Allah. Ba irin duniya ba ne, kayan laifi akwai babban wani ɗan siyasa ko an kai wuri zai kare ka. To wallahi wannan rana kowa take ne yake. La yamlikuna shafa'ata illa man ata Allah bi qalbi salim. Ba mai samun ceto ranar nan wallahi sai yanda ya zo ma Allah da zuciya kubutatta. Duk ana nuna mai lokaci yayi. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ubangiji Allah shi gafarta mana zunubanmu. Ubangiji Allah kar ka karkata zukatu mu ba kan shirye da su. Allah ka yi baiwa da rahama zuwa gare mu. Allah ka tofa mana asiri duniya da lahira. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka taimake mu ga dukkan al'amuran mu na yau da gobe. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka yi mana buɗi na alkhairi. Ubangiji Allah muna ƙara roƙonka ƙasar Palestine, ya Allah ka agaza mata. Ya Allah ka agaza musulman ƙasar Palestine. Ya Allah muna roƙonka Isra'ila da masu taimaka mata. Allah kana da rundunonin yaƙi. Allah kana da rundunonin yaƙi. Allah ka tura wa'annan, ka tura wa'annan kafiran wannan rundunonin yaƙi. Allah ka halaka ta da ita da masu taimaka mata. Allah ka ɗaukaki musulunci akan kafirci. Allah ka ƙasƙantar da kafirci da masu kafirci. Allah ka ƙasƙantar da kafirci da masu kafirci. Ya Allah muna ƙara jaddada roƙo gare ka. Wannan tashin hankali da kashe-kashe da ɗauki-ɗauki, Allah muna ƙara jaddada roƙo gare ka. Ba mu da kowa, ba mu da komai, babu da gatanci sai kai Allah. Allah muna roƙa kawo mana ƙarshen al'amari. Allah in akwai bayi masu hannu ga wannan, in masu shirya ne Allah ka shirye da su. Allah in ba su da niyyar shirya, ka san su Allah, ba mu san su ba. Kai adda abincinsu da hankalinsu da tunaninsu. Allah an yi wa'inda sun kafi su ƙiridanci, Allah ka halaka su, Allah ka yi mana maganin su duk inda suke. In masu mulki ne ba su son wannan abu ya ƙare, Allah ya ƙwace mulkin da a gare su, ka tura musu ɗemuwa sama da ƙasa. In masu rawani ne ba su son abin ya ƙare, Allah ka amshe rawaninka kuma ka yi mana maganin su. Allah ka taimake mu da alkhairinka. Bayan ka ma taimaka ma addini da dukiyarsu da hankalinsu, masu ganin cewa wannan addini ya ci gaba, Allah ka yalwata dukiyoyinsu, ka sa musu albarka. Allah kasuwanci kaya ƙasa, Allah ka bunƙasa kasuwanci, Allah ka buɗe kasuwanci, Allah ka ɗaukaka kasuwanci gabas da yamma, sama da ƙasa. Allah ka buɗe ƙofofi na kasuwanci. Allah ka sanya albarka ga 'yan kasuwa da suke taimaka musulunci dare da rana. Masu su yi ba su da su, Allah ka yassara musu. Allah ka yi mana buɗi gaba ɗaya na alkhairi. Wa'inda suke da halin ƙaƙani kai na bashi, ba su da abin da za su biya, Allah ka yassara, ka buɗe, ka hore abin da sun ka biya bashi. Allah ka taimake mu da alkhairinka. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله سبحانه وتعالى.